Kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tar Muhammad Rasuwa. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanun labaran. An ƙwato kimanin kuɗi naira tiriliyan 3.5 da aka sace a ƙasar daga wurare daban-daban a faɗin duniya. Ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare Zainab Ahmad ta ce gwamnatin tarayya tana ci gaba da shirin aiwatar da ƙarin kashi 5 na haraji kan ayyukan sadarwa. Ana zargin cewa wasu ɓarayi sun kutsa gidan gwamnatin jihar Katsina sun yi awon gaba da miliyan 31. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA reshen jihar Nasarawa ta kama wani da ake zargi tare da kama tan 1,659 na hemp na Indiya. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin jin cikakkun labaran. A yau muna Juma'a 14 ga watan Almuharram shekara ta 1444 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan Agusta shekara ta 2022 miladiya. Najeriya ta ƙwato naira tiriliyan 3.2 na tsabar kuɗi da aka sace daga ƙasar daga shari'o'i daban-daban a duniya. Wannan bayanin ya fito ne daga babban lauyan gwamnatin kuma ministan shari'a Abubakar Malami a ganawarsa da 'yan jarida a fadar shugaban ƙasa a ranar Alhamis. Waɗannan kuɗaɗe, a cewarsa, ma'aikatarsa ce ta jagoranci ƙwato su daga shari'o'i da ta wakilci gwamnatin tarayya a ƙasashen duniya a tsakanin watan Maris na shekarar 2021 da watan Mayu na shekarar 2022. Ministan ya ce tuni aka zuba kuɗaɗen ayyukan raya ƙasa a wurare daban-daban a faɗin ƙasar nan, ciki har da ginin guda na Sakan Niger da aikin hanyar Abuja zuwa Kano da kuma ta Legas zuwa Ibadan. Ya ci gaba da cewa gwamnatin tarayya ta samu naira biliyan 1.82 daga sayar da takardun lamuni da kuma sayar da wasu kadarorin gwamnatin da aka ƙwato a watan 18 da kuma da suka gabata. Malami ya ƙara da cewa ma'aikatar shari'a ta mara wa gwamnati baya wajen ƙulla yarjejeniyar samar da kuɗaɗen gudanarwa da wasu ayyuka na ci gaba. Wannan hira da 'yan jaridu da ministan ya halarta shine kashi na 46 a cikin jerin hirarrakin da gwamnatin yaɗa labarai na fadar shugaban ƙasa take shiryawa a Abuja. Ministan Kuɗi, Kasafi da Tsare-tsare Zainab Ahmad ta ce gwamnatin tarayya tana ci gaba da shirin aiwatar da ƙarin kashi 5 na haraji kan ayyukan sadarwa. Hakan na zuwa ne bayan suka da aka yi game da aiwatar da harajin. A makon da ya gabata, Isa Ali Pantami, ministan sadarwa da tattalin arzikin zamani, ya soki shirin na aiwatar da ƙarin harajin kashi 5 kan harkokin sadarwa a Najeriya. A cikin wata sanarwa da aka fitar a ranar Alhamis, Yunusa Abdullahi, kakakin ma'aikatar kuɗi, kasafin kuɗi da tsare-tsare, ya ambaci Zainab na cewa a wani taro masu ruwa da tsaki da hukumar sadarwa Najeriya ta NCC ta yi. Zainab, wacce ta samu wakilcin Musa Umar, mataimakin daraktan tsarin haraji na ma'aikatar kuɗi da kasafin kuɗi na tsarin ƙasa, na cewa an sanar da dukkan hukumomin da abin ya shafa game da cewa shugaba Muhammadu Buhari ya amince da aiwatar da harajin. Ministan ta kuma soki rashin amincewar da Minista Pantami ya yi, ta ƙara da cewa tare da shi aka yi doka a kuɗin. Rahotanni da ke zuwa sun nuna cewa ana zargin wasu ɓarayi sun kutsa gidan gwamnatin jihar Katsina sun yi awon gaba da miliyan 31. Wannan shine karo na biyu da aka yi irin wannan aika-aika ta sata a gidan gwamnatin wanda ya kamata ya kasance gini mafi tsaro a faɗin jihar. A shekarar 2020 an sace maƙudan kuɗi da suka kai kimanin naira miliyan 16 a ofishin sakataren gwamnatin Katsina SSG. Manema labarai sun rawaito cewa lokacin an kama jami'an biyu da ke aiki a ofishin sakataren da wani mai gadi ɗaya da ake zargin suna da hannu a satar kuɗin. Wata majiya daga gidan gwamnatin ta shaidawa manema labarai cewa lamarin satar kuɗin ta faru ne tun a ranar 31 ga watan Yulin shekarar 2022.
Majiyar ta nemi a sakaye bayananta, tana cewa mutane da ba a san ko su waye ba sun kutsa ofishin mai kula da kuɗi na gidan gwamnatin suka yi gaba da wasu kuɗaɗe a buhu. Hadimin gwamnatin Katsina Al'amin Isa ya tabbatar da sace kuɗin ga manema labarai, amma bai ce komai game da adadin kuɗin da aka rasa ba. Isa ya ƙara da cewa gwamnatin da hukumar 'yan sanda na kan bincike game da satar, kuma babu tantama duk wanda ya aikata zai ɗanɗana kuɗarsa. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukan mu domin kallon shirye-shiryen mu da muke kawo muku. Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko kuma ku kira mu kai tsaye ko turo da saƙo akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. To bara mu karɓi wannan saƙon.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi, wato still picture, da hotuna masu motsi, wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Matthew Kukah, Bishop ɗin Cocin Katolika na Sokoto, ya ce tikitin Musulmi da Musulmi na jam'iyyar APC ta yi koma baya ne ga ci gaban da ake samu na haɗa kan 'yan ƙasa baki ɗaya. Kuka ya yi wannan jawabin ne a hirar da aka yi da shi a Channels TV a ranar Alhamis. Bola Tinubu, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, ya zaɓi Kashim Shettima, wanda shi ma musulmi ne, a matsayin mataimakinsa. Hakan ya janyo suka daga wasu daga masu ruwa da tsaki, musamman ƙungiyar Kiristocin Najeriya CAN. Da yake magana akan batun, Kuka ya ce an ba wa tikitin musulmin shugaban ƙasa na musulmi da musulmi na shekarar 1993 kimar da ya wuce misali wurin nuna cewa 'yan Najeriya ba su damu da addini ba. Ya ce a matsayinsa na Kirista yana alfahari da rawar da suka taka wurin ganin an tafi tare da kawo ɓangaren siyasar Najeriya. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA reshen jihar Nasarawa ta kama wani da ake zargi tare da kama tan 1,659 na hemp na Indiya, wanda kuɗinsa ya kai kimanin naira miliyan 30. Da yake gabatar da wanda ake zargin, kwamandan NDLEA na jihar Mr. Peter Odaudu ya ce jami'an hukumar ta Akwanga a ƙaramar hukumar Akwanga sun kama da direban wani J5 ɗauke da hemp na Indiya. Ya ce direban motar ya taso ne daga Ogere a jihar Ogun zuwa jihar Bauchi. Ya kuma ce rundunar ta kama 367.6 na hemp na Indiya tare da kama wasu mutane biyu kusa da fadar sarkin da ke ƙaramar hukumar Lafiya. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Nasarawa ya sanar da cewa za su yi bincike, daga bisani a gurfanar da masu laifi a gaban kotu. Rundunar 'yan sandan jihar Oyo ta cafke wasu mutane huɗu a yayin da suke hada-hadar sayar da tirela da aka sace a kan Naira miliyan 2.5 a unguwar Ojowo da ke Ibadan a jihar Oyo. Kwamishinan 'yan sandan Adebowale Williams, wanda ya gabatar da waɗanda ake zargin, ya ce an sace tirela ne a unguwar Sanyo da ke Ibadan. A cewarsa, motar ta maƙale ne a bakin titi bayan ta samu matsala, amma kafin direban ya iso da wani makanike, ɓarayin sun gyara ta suka kai ta unguwar Ojo, kuma suna tattaunawa kan sayar da ita a kan naira miliyan 2.5. Ya bayyana sunayen waɗanda ake zargin kamar haka: Adams Mudaisiru, Moses Adeyemi, Salami Isiyaka da Wasiu Adeleke.
Bisa binciken da kuma sahihan bayanan sirri, an kama Adams Mudaisir tare da motar da aka sace ya sayarwa Moses Adeyemi da Salami Isiyaka akan kuɗi naira miliyan 2.5. Masu kallon mu, duka-duka a nan ƙarshen labaran na yau ya zo muku. A madadin edita Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku Ahmad Murtala Ibrahim, sai ni da na karanto Amina Tar Muhammad Rusuwa nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.